عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ta'ala ya ce kazzabat qaumu lutun bin nuzur. Mutanen Lutu sun ƙaryatar da manzanni. Inna arsalna alaihim hasiba. Lalle ne mu mun aiko masu da duwatsu illa ala Lut, sai dai iyalan annabi Lut da shi kanshi, najjaynahum, mun tseratar da su bi sahar a lokacin jijjihi. Ni'matan min indina, ni'ima ce ta musamman daga wajenmu. Kadhalika najzi man shakar, kamar haka ne muke saka ma wanda ya gode. Walaqad anzarahum batashatana, haƙiƙa yayi masa gargaɗin ukubar mu, fatamarau bin nuzur, sai suka dora kwankwanto game da gargaɗi. Walaqad rawaduhu an dayfihi, haƙiƙa sun neme shi akan bakin shi, fatamasna a'yunahum, sai muka shahe idanunsu, fazuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗani azabata da gargaɗina. Walaqad sabbahahum bukratan azabun mustaqim, haƙiƙa ta yi masa sammako ne da sassahe azaba tabbatatta, fazuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗani azabata da gargaɗina. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, haƙiƙa mun sauƙaƙe alqur'ani domin harda, fa hal min muddakir, shin ko akwai wanda zai haddace? Allah ta'ala ya ce kazzabat qaumu lutin bin nuzur, mutanen annabi Lutu sun ƙaryatar da manzanni. Kenan mutanen annabi Lutu sun ƙaryatar da manzanni, ma'ana sun ƙaryatar da shi annabi Lut. Kamar yanda wato muka sha maimaita cewa duk wanda ya ƙaryata manzo guda, to matsayin ya ƙaryata dukkanin sauran manzannin ne. Dalili ko ayoyin Qur'ani sun yi ta nuni akan haka. Allah ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryatar da manzanni. Sai Allah ya gayi cewa ya bi kai labarin annabi Nuhu shi kadai, idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun, in har zuwa ƙarshe, har inda ya ce rabbi inna qaumi kazzabun, ya Allah lalle mutane sun ƙaryata ni. Kaga siyakin kissa sai nuna shi kadai suka ƙaryata, amma da Allah ya tashi ba da labari sai ya ce sun ƙaryata manzannin Allah gaba ɗaya. Domin su manzanni kamar yadda Allah ya ce ne, ba a rarrabewa tsakanin wasu tsakankaninsu. La nufarriqu baina ahadin minhum innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Don haka nan Allah ya ce sun ƙaryatar da manzannin Allah. Kenan annuzur jam'i ne na annazir, sun ƙaryatar da masu gargaɗi, wato wanda Allah ta'ala ya turo. Allah ta'ala ya ce a ɗan uwansu annabi Lutu ya yi masu gargaɗi, ya tunatar da su Allah, ya kira su zuwa ga tauhidi, ya hana su aikata shirka, ya hana su aikata miyagun ayyuka, musamman ma wanda suka shahara da aikatawa shine alfasha ta liwaɗi. Annabi Lutu ya nuna masu girman wannan zunubi, cewa laihi ne wanda a duniya ba a taɓa yin shi ba, ko cikin dabbobi, ko cikin tsuntsaye, ko cikin mutane, ko cikin aljannu, ko ne farkon harayi ma sabaka kun biha min ahadin min alalamin, babu wanda ya rigaye ku zuwa aikata wannan mugun aiki daga cikin halittun Allah. Saboda haka ya ja musu kunnai, amma suka ce kai, wannan zancen banza ne, ƙarya ce kawai. Suka ci gaba da aikata kayansu, ba su ma daina aikatawa ba har sai da Allah ya tashi jarraba su, hallakar su ta zo. Allah ya turo mala'ikun shi, da mala'ika Jibrilu, da mala'ika Israfilu, da mala'ika Mika'ilu, da wani Rafaya'ilu, kamar yadda malamai suka ambata, suka zo suka sabka gidan Annabi Ibrahim, sannan suka wuce wajen Annabi Lut. Shigansu wajen Annabi Lut sun shiga ne wato lokacin marece, don haka mutane suna ganin su ƙarara. Ga su 'yan samari masu kyau, ko da suka shiga aka ga wucewansu, to sauran ma wanda ba su gani ba, ita mata annabi Lutu ta kai masu saƙo, saboda ita dama wato muguwa ce, tana cikin wadda duk in an yi baki ita ke faɗi a gidan. Wasu malamai suna cewa ita ta gaya ma mutanenta cewa da kun gana na ta da hayaƙi a gida, to alamar baki sun shigo gidan, kawai ku taho. Da aka ganin wa'annan baki sun taho, kawai sai suka taho daga ko'ina, daga gabacin gari da yammacin gari, ko'ina ana ta tururuwa ana tahowa. Aka zo aka kama layi, wani daga kai sai ni, wani daga kai sai ni, aka kama layi. An ga 'yan samari matasa sun shigo. Lokacin annabi Lot ya ji haushin wannan abu, ya hoto ya masa magana, ya masa nasiha, ya ce jama'a kar ku bani kumya, wannan baki na ne, kar ku kunyata ni.
Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ba a samun mutumin kirki guda cikin ku wanda zai cewa abin nan bai dace ba? Ga ɗiya mata can wanda Allah ya halitta muku, ku je ku yi. Suka ce a laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, ai kai da kanka ka sani ba mu da buƙata ga wato ɗiyanka mata, wa innaka la ta'lamu ma nuridu, kai ka san abin da muke so, saboda kai ka shafa mu lahiya. Nabi Lut ya ja ƙofa ya rihe, suka yi ƙoƙarin gaggabe ƙofa. Nabi Lut ya ji haushin abin ya ce inda a ce ina da ƙarhin da zan bubbuge ku, ko kuma a ce ina da wata jama'a wadda za ta zo ta kama ma, law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Lokacin mala'iku suka ga yadda Annabi Lut yake tashan wahala da kuma yadda mutanen shi ke ta nuna rashin kumiya, sai suka ce Lutu zo zamanka, kwantar da hankalinka, mu mala'iku ne, babu abin da zai faruwa, lan yasilu ilayka, ba za su iso zuwa gare ka ba. Aka ce sai mala'ika Jibril ya tashi, ko da ya tashi ya leƙa sai ya wato ya jijjiga hukukin shi haka gaba ɗaya, kowa sai ya rasa ido. Duk da malamai ma sun yi saɓani wajen rasa idan, wasu sun ce a'a idan wato birkicewa ne suka yi, wasu suka ce a idan shahewa ne gaba ɗaya suka yi, wasu suka ce kowa da ya ga maganganun cikin malaman tafsiri. Almuhimmu sun dai rasa ido duka, suka koma suna lalaban katanga, kowa na neman hanyar gida. Ana mu kama haka Lutu ko bari sahiya ta waye ka gani, ba su san sahiya ba za ta waye ba shi. Yasa Allah ta'ala ya ce ya turo musu azaba da sassahe, tahiyar tana wayewa bayan wa'annan inda an ƙyale su ma azaba ba ta zo ba wan sahi, da wannan mutanen sun zama abin mamaki cikin al'umma. Za a ɗora tambaye su, kai wani aka yi ka zama makaho? Ina ka je ka zama makaho wajen mi? A ganin ma kaɗai ya ishi mutum matsala. Amma Allah da ikon shi bayan an maida wa'annan makahi duka sun koma suna lalaban katangunna suka koma gidajensu a haka, to kuma sai Allah ta'ala ya faɗa wa Annabi Lutu ta hanyar wannan mala'ikun da suka zo gidan shi cewa cikin dare da kai da iyalinka gaba ɗaya ku ware, ku bar garin nan, don garin nan yau ne ƙarshen shi, daga wannan lokacin ya wuce to jirkici za hallakar da su za a. Annabi Lutu ya yi fushi sosai, ran shi ya ɓaci, saboda yanda ya ɗora masu nasiha da manganu na girmamawa da mutuntawa don su ƙyale shi suka kiya, har ma an maida su makahin bai huce ba. Ai da mala'iku suna ce mai ai waɗannan mutanen hallaka su za a yi da sahe, ya ce yanzu har sai ma an bar su sun kai sahe, inna maw'idahum as-subh. Annabi Lutu ya nuna cewa ai asuba ta ma yi nisa, kawai a hallaka su yanzu. Suka ce mai yabi sannu alaysa subh bi qarib, asuba kusa take. Dan haka Annabi Lutu ya tashi da shi da ɗiyan shi, su kuma dama ɗiya biyu ne kacal gare shi, ‘yan mata, to kuma tare da matar shi, kaga ba a barin ta ko, sai ya ce ta su tattara kaya gaba ɗaya sai ta yi. To amma ita kafira ce, ba ta yi imani da shi ba, kuma banda kafira ma tana munafurtar shi, kamar yadda yanzu muka ambata cewa in baƙi suka zo ita ke zuwa ta sanar da su, kuma hadda ma wata sambal gare ta wadda take nuna alamun akwai baƙi cikin gidan. Don haka dai Annabi Lutu ya ce Allah ya mashi umarnin ya tattare kayan shi da shi da iyalan shi duka su huta daga cikin garin nan domin hallaka su za a yi. Ita ma Nana Wagila ta bi su. Aka tahi da ita. Sai da aka je kawai sai ta dawo. Wasu malamai suna cewa bayan an tahi cewa ta yi ta yi mantuwa. Annabi Lutu yana ce mata a'a kake koma, tana ita wa billahi lai sai ta koma. To ka san dama mace mai taurin kai wadda ba ta jin maganar mijinta. Shikenan ashe dama raban tsarin Allah ne ya riga ya kaddara ko an ta ita sai ta dawo, kuma in bata dawo ba ma ba su da cika ba. Su kun mala'iku da mai zir suke aiki, an riga an ba su ma'auni cikakke na wanda za su hallakar. In sun jijjiga suka ji babu na wagila ciki, dole sai sun jira ta kuma. Don haka wato ko da ta dawo ana daidai lokacin da kawo mala'ika ya ɗaɗɗaka ƙasa ya ji nauyin ya cika daidai rib, sai ya zace ta. Shikenan shine Allah ta'ala yake ba da labari a nan, ya ce mutanen Annabi Lutu sun ƙaryatar da manzannin Allah. Inna arsalna alaihim hasiba, lalle ne mu mun aiko masu da duwatsu, duwatsun da mala'iku suka ɗora jifansu da su na yimbin wuta. Illa ala Lutin, Allah ya ce sai dai iyalan gidan Annabi Lutu tare da shi Lutun da kanshi, su kaɗai ne masu imani. Wato duk wannan da'awar da Annabi Lutu ya ba a samu mutum ko ɗaya ba, ko mace ko namiji, wanda ya imani ya karɓa, sai ‘yan gidan shi kaɗai, ‘yan gidan shi ma sai ɗiyan shi, matar shi ma ta kafirce ta butulci. Najjaynahum bisa har Allah ya ce su mun tseratar da su A lokacin jijjihi ne, lokacin sahur, ƙarshen dare kenan. Allah ya ce ni'matan min indina, wannan ni'ima ce ta musamman daga wajenmu. Azaba ta zo a ƙasai ba ta raga ko ɗan kaza ba, amma su Allah ya tsabbace su tsab, sun huta banda su ta shawa. Allah ya ce wannan babban ni'ima ce daga wajenmu. Kazalika najzi man shakar, kamar haka muke saka ma wanda ya godiya. Ma'ana Allah nuna ma abin da ya sa masu wannan ni'imai saboda sun gode ma Allah da ni'imar musulunci, kuma sun karɓe ta da hannu biyu. To duk wanda Allah ya yi mai ni'ima ya gode ma Allah akan ni'imai, sai Allah ya ƙara mai wata ni'ima. In kuma Allah ya maka ni'ima sai ka butulce ma Allah, to sai ka ga abin da zai biyo baya. Shi yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode zan ƙara muku, wala in kafartum, in kuma kuka butulce, inna azabi la shadid, to lalle azaba ta mai tsanani ce. Da yawa cikin mutane Allah ya masu ni'ima sai su butulci. Wani Allah ya mai ni'ima tun yana tuzuru, ya ta zuranci shekara da shekaru, kawai Allah ba shi aure, sai ya ma Allah alƙawalin girbutu, ai tun da dai aure na ya zo sai an gwangwaje. Me gwangwajewa? Sai an iskanci, an saba ma Allah. Dan haka duk inda wani shaƙi yake na cikin garin Maraɗi sai ya daddabo shi, ya ce ana gayyatan ka domin ga wani soko na Allah ya ma ni'ima, ka zo ku ci kajin banza, ku zo ku sha ni'imar banza, ga wani soko nan daga cikin bayan Allah wanda ba su san girman ni'imar Allah ba. Su in Allah ya masu ni'ima girbutu suke yi ma Allah da sabo. To gashi nan Allah ya kawo mai ni'ima, da haka ku zo ku ja kaya. Don haka sai a gayyato ɗan daudu da ɗan iska da duk wani mutum, duk inda wani shaidani yake a ran nan sai ka gan shi ƙofa gidan wannan bawan Allah. Wai menene yasa ake haka? Wai Allah ne ake ma iskanci. Tunda dai ka yi mana ni'ima ka bani aure, to ni ga irin halina. Tunda dai ka yi mana ni'ima ka bani ƙaruwa, to ni ga irin halina. Tunda dai ka yi mana ni'ima da ina ƙasa, yanzu ka ɗaukaka ni na ƙara matsayi, to ga irin halina. To duk mai irin wannan halin ka jira shi ka gani. Wallahi akwai wanda sun sha yin haka, wanda auren su ne za a yi su zo su yi iskanci, su yi baɗala, su yi iya shege, su nuna ma Allah fitsara. Amma auren wallahi ba a wata sai sun fara cin kwala juna da amaryar da ango. Kaga suna hararen juna, yo kin kaza kaza, kaga suna cici ne ma juna albarka. Saboda mi? Saboda Bahaushe ya ce juma'a mai kyau tun Laraba ake gano ta. Alama auren da zai yi albarka ai yana da alamomi. Kai yanzu mutum ne Allah ya mai ni'ima aure, ya fa sani sarai ga abokanin shi nan dubbai ba su samu wannan ni'imai ba, shi kadai Allah ya ba, ya san ni'ima ce, amma dai shi bai ga abin da ya dace ya yi ma Allah ba in ban da sabo. Kawai faɗa da Allah zai ɗauko. Saboda haka Allah ya ce to idan na maku ni'ima kuka butulce, inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai tsanani ce. In Allah ya sa mutum mutumin banza ne, to ko makwabtaka ta haɗa ka da shi sai dai Allah baka haƙuri. Domin iskancin da baka taɓa gani ba a rayuwanka, wallahi sai ya gayyato shi har ƙofar gidanka, wataƙila 'yan iskan ma sai sun sha inuwar ƙofar gidanka. Dalilin mi? Dalilin shi. Shi in ba dan shi ba da makwabtaka ta haɗa ku, da har abada wataƙila kai rayuwanka irin wannan sai dai ka ji labari. Amma dalilin shi mutumin banza ne, zai ɓata da Allah, zai cuta ba makwabtan shi, zai kawo duk wata baɗala da shigantaka a unguwa. To akwai mutane wanda haka halin su yake. Haka halin su yake, in dai kaga an zauna lahiya a unguwa, to wane yana cikin kunci, to irin wannan ba sai ai fatan Allah ƙara kunci ba. Domin in dai kaga an zauna lahiya shiru unguwa ba shaidanu na aljannu ba shaidanu na mutane, to wane harakoki ba su tahiya. Amma duk da suka fara tahiya, to shi da kanshi zai yi tahiya ya gayyato su, ya gayyato wanda za su zo su yi wannan shigantaka. Zai ya gayyato kawai kana nan sai ka ga ana jajjera kujeru ana, sai ka diba wani wa'azi ne ya shirya ko wani abu. Sai ka ga a wasu cikakkun 'yan iska ne fitsararru wanda kai baka ma san suna rayuwa cikin garin nan ba, suna can suna kwana, ya je daddabo su wata unguwa don kawo ya aji. Me yake so su mai iskanci? In sun kare mi za a yi kuɗi zai biyan su, kuma ya ce ya gode, Allah saka masa da alheri, domin ya ji daɗi amma Allah iskanci. To ka dubi ‘ya'yan annabi Lutu, ‘yan mata ne guda biyu, amma suka bi addinin da Allah ya aiko babansu da shi. Lokacin da Allah ya tashi zuwa da azaba sai ya tsame su da su da baban nasu, Allah ya tseratar da su. Ya ce wannan ni'ima ce muka masu ta musamman daga wajenmu. Don kakka yi diban abin ya tsaya gare su, shi yasa Allah ya ce kazalika najzi Man shakar. Kamar haka ne muke saka ma duk wanda ya gode. Wallahi in Allah ya ma ni'ima ka gode ko kaga jarrabawa cikin ni'ima, ya haƙuri. Allah yana jarraba bawan shi ko bai mai komi ba. Amma in Allah ya ma ni'ima ka butulce, to in kaga jarrabawa nan nuna maka ne ake laihinka. Kamata ya ka dawo ka tuba. In kuma ba rabu sai ga mutum bai tuba, sai dai kawai ya ƙara kutsawa cikin fajirci. To Allah ta'ala ya mamu tsari. Don haka Allah ta'ala ya ce kamar haka ne muke saka ma duk wanda ya yi godiya. Walaqad anzarahum batashatana, su kuma waɗancan da aka hallakar da su, haƙiƙan Annabi Lutu ya masu gargaɗi game da irin uƙubar mu. Fatamaro bin nuzur, amma sai suka yi kwankwanto game da wannan gargaɗin. Ma'ana abin da Bahaushe yake cewa suka yi kunnan uwar shagu da magana, suna ganin kai kawai labari ne, a ce azaba za ta zo, za ta zo, yau dama ba haka ba rayuwa take, wata rana a sha zuma, wata rana a sha maɗaci, suka iya kawai. Allah ta'ala ya ce walaƙad rawaduhu an dhaifi, haƙiƙa sun yi ta ƙoƙarin neman shiga kan bakin shi. Murawada abinda ake yin da ita a Larabci shine mutalaba marra ba'da marra, nema shuɗi bayan shuɗi. Sai mutum ya nemi abu sau da yawa, ya yi ta yunƙuri, ya biyo ta wannan hanya, ya biyo ta wannan wajen neman abu. To lokacin da Larabci ake cewa rawada. Shi yasa a cikin kissa Annabi Yusuf Allah ta'ala ya ce wa rawadatuhu allati huwa fi baitiha. Ita matan nan wadda Annabi Yusuf yake gidanta ta neme shi. Kaga sai ya kawo kalmar rawadatu. Me murawadan nan? Ma'ana ta bi kowace irin hanya da kowane irin salo, ta yi iya ƙoƙarinta da iya tunaninta wajen sai Annabi Yusuf ya ba ta haɗin kai. Shine sai Allah ya ce ta walqad rawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi. To nan ya ce walqad rawadu, haƙiƙa sun neme shi an dhaifihi akan bakin shi. Kaga wato Annabi Lutu alaihi salam sun neme shi ta kowace hanya kan sai sun shiga sun yi lalata da wannan bakin nashi. Allah ta'ala ya ce ƙarshe da iskancin su ya kai ƙarshe, fatamasna a ayunahum, sai muka shahe idanunsu. Da muka shahe idansu kuma Allah ya ce masu fazuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗani azabata da gargaɗina. Sai Allah ya ce wa laqad sabbahahum bukratan azabun mustaqir, haƙiƙa azaba tabbatatta ta yi mashi sammako da sassahe ta zo ta same su. Fazuqu azabi, ku ɗanɗani azabata, wa nuzur, kuma ku ɗanɗani sakamakon bujiri magargaɗi na. Walaqad yassarna alqur'ana lizikri, haƙiƙa mun sauƙaƙe alqur'ani domin wa'azi. Fa hal min muddakir, shin ko akwai wanda zai wa'aztu? Na'am.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Na'am.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Allah ta'ala ya ce wa laqad jaa ala fir'auna nuzur, haƙiƙa masu gargaɗi sun zo ma Fir'auna da shi da jama'ar shi. Kazzabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryatar da ayoyinmu gaba ɗayansu. Fa akhadnahum, sai muka kama su, akhdha azizin muqtadir, kamu na mabuwayi wanda yake da cikar iko. Akuffarukum khairun min ulaikum, shin kafircin ku shine yafi kafircin wa'annan? Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuna da alƙawali na kuɓuta ne a cikin littattafai? Allah ta'ala ya ce wa laqad ja'a ala fir'auna nuzur, haƙiƙa masu gargaɗi sun zo ma Fir'auna da shi da iyalan shi. Aka ce aluwa ne, to ana nihin shi da iyalan shi gaba ɗaya. Don haka Fir'auna masu gargaɗi sun zo mashi. Sannan na abu ne cewa Allah ya tura mashi Annabi Musa da Annabi Harun, kamar yadda ya faɗi a suratul Shu'ara, ya ce wato fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika, ku je mashi ku ce lalle mu ‘yan aiken Ubangijinka ne, ko kuma inna rasulu rabbil alamin, lalle mu ‘yan aiken Ubangijin talikai ne. To Allah ta'ala ya tura ma Fir'auna da shi da jama'ar shi masu gargaɗi. Allah ya ce kazzabu bi ayatina kulliha, sun ƙaryatar da ayoyinmu gaba ɗayansu. Ayoyin Allah wanda ya tura Annabi Musa da su, Ayoyi mu'jizoji masu nuna cewa Annabi Musa annabin Allah ne. Wannan ga mu'jiza nan wanda duk duniya babu wani ɗan tsahi wanda zai iya kawo irinta, wannan daga Allah ne. To su ne waɗannan ayoyin wanda Allah ta'ala a suratu Taha ya ce walaqad arainahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba. Haƙiƙa mun nuna mashi ayoyin mu gaba ɗayan su kaf, ɗaya bayan ɗaya, sai da Fir'auna ya ga aya. Wato duniya cikin wanda suka ga aya ƙiri-ƙiri fa akwai Fir'auna. Ya ga aya ƙiri-ƙiri, Annabi Musa zai saki sanda ya ga ta jirkice ta koma macijiya, ya hirgita ya tsorata, ya bi hanyoyi na sulhu da lumana, amma da an riƙe ta ya ga ta koma sanda sai ya ci gaba da girman kai. Ƙiri-ƙiri yake gana Annabi Musa yana huddo hannun shi, yana komawa, yana da wani irin haske na ban mamaki. Ƙiri-ƙiri Allah ya turo masu hwara taddame su ko ina hwara, in mutum zai shin huɗa sai dai ya bisa hwara, in yana tahiya hwara ta lillike mai ko ina, in ka buɗe kwanan abinci kamin ka ci ya cika da hwara. Allah ya turo musu suka gani, amma Fir'auna ya ƙememe. Ƙiri-ƙiri Allah ya turo masu jini, ya zama duk inda wani ruwa yake a garin ya zama jini, duk inda ruwa yake ya zama jini. Kamar ayoyi daban-daban daban-daban Allah ya ta turawa, sai da aka nuna masu ayoyi manya guda tara, tis'a ayatin bayyinat, amma gaba ɗaya Fir'auna ya ƙaryata. Kamar yadda suratul Nazi'at Allah ta'ala ya ce da Annabi Musa ya zo ma Fir'auna ya fa'arahul ayatal kubra, ya nuna mai aya wacce take mai mahi girma, babba aya, amma fa kazzaba, ya ƙaryata kawai ya saba. Thumma adbara ya sa'a, ya ma juya yana gaugawa ya ce kawai wanga sihiri ne, mu ma za mu tattaro masu sihirin a kara. Da haka Allah ta'ala ya ce sun ƙaryatar da ayoyinmu gaba ɗaya, fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir, sai muka kama su kamu irin na mabuwayi wanda yake da iko. Aziz shine wanda ba a rinjayi akan shi, mabuwayi. Muqtadir shine wanda yake da cikakken iko, wanda yake da cikakken ƙarfi, yake da cikakken iko. To Allah ya ce muka masu irin wannan kamun, kamar yadda muka karanta a nan baya cikin suratul Zariyat, Allah ta'ala ya ce fa akhadnahu wa junudahu fa nabadnahum fil yam, muka wato kama shi da shi da rundunar shi muka watsa su a cikin teku. Sai Allah yake ce ma wato kafiran Makka, wanda duk wannan kissoshin da ake badawa saboda su ne, saboda su a masu hannunka mai sanda su bi a hankali. Sai Allah ya ce masu akuffarukum, shin yanzu ku kafiranku da kafircin da suke yi khairun min ulaikum, shine yahi waɗancan? Kuna ganin ku kafircin ku ya ɗara kafircin waɗancan? Ma'ana Allah na nihin cewa kafircin su bai kai kafircin wancan manyan kafiran da aka faɗa masu ba. Su ƙaramin kafirci suke, kamata ya su tuba kawai su zo su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin jiya na gayi cewa nan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta suratul Najm har da kafirai aka yi sujada ko? Kaga ai ƙaramin kafirci ne. Mutumin da kuke ƙaryatawa kuna cewa ba ku yarda ba, gashi yana karatu kun zo har da yin sujada tare da shi. To shi yasa Allah ya ce akuffarukum khairun min ulaikum. Irin wannan ayoyin suna da yawa cikin Alƙur'ani, wanda ake nuna ma kafiran Makka su Abu Jahil cewa ai an yi manyan kafirai gabanin ku, ko ƴan tajamukai ne. Allah ta'ala a cikin wata aya yake cewa wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum. Alƙarya nawa aka yi wadda ta hi tsananin ƙarhi akan wannan alƙarya wadda muka huddo ka a cikinta, mun hallakar da su, fala nasira lahum, ba su da wani mai taimakon su. Allah ta'ala ya ce a nan wurin akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur, ko kuma kuna da alƙawali na kuɓuta da aka yi da ku fi zubur a cikin littattafan da Allah ya sabkar. Akwai wasu littattafai ne wanda Allah ya alƙawali cikinsu da ku cewa ku za ku kuɓuta duk kafircin da kuka yi, ko ba za ku ɗauki izina ba? Su wane sun yi an kwamce, su wane sun zo sun yi kafirci an gama da su, su wane sun zo sun yi an gama da su, kuma kuma sai ku bi sawunsu. Ko ku an yi alƙawali da ku ne cewa ku za ku sha lalai idan kun kafirce ma Allah? Shine ma'ana amlakum bara'atun fi zubur. Na'am.
أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Allah ta'ala ya ce ko kuma su ce a mu masu yawa ne, muntasir masu rinjaye ne mu.
Sayuhzamul jam'u, da sannu za a rusa wannan jama'ai, wa yuwalluna dubur, kuma su juya baya. Allah ta'ala ya ce bal sa'atu maw'iduhum, bari dai alkiyama ita ce alƙawalinsu. Was-sa'atu adha, kuma alkiyama ta hi zama tashin hankali, wa amarru, kuma ta hi ɗaci. Am yaquluna nahnu jami'un. Allah ya ce to ko kuma dai ba alƙawali aka yi da su ba cewa za su kuɓuta, wataƙila dai za su ce a ai su suna da yawa, gayya guda ce su, don haka ƙarhi gare su, ce yasa suke kafirci. Su yawa gare su, suna da ƙarhi, muntasirin su ne wanda za su yi nasara, su ne wanda za su yi rinjaye. Sai Allah ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, aikau da sannu za a wargaza wannan jama'ai tasu, wannan yawan nasu da sannu za a tarwatsa shi, za a rusa shi. Wa yuwalluna dubur, ma'ana wa yuwalluna al-adbar, kuma su juya baya. An ce dubur ne amma ana nihin al-adbar. Yana cikin babi na itlaqul mufrad wal muradu bihi al-jam'. Dama alqur'ani yana kawo mufrad wajaje da yawa, kamar yadda na sha ambata haka cikin qur'ani sai a kawo kalma mufrad amma jam'i ake da yawanci ismu jins shi ake ma haka, ko a kawo shi na kira, ko a kawo shi da alif da lam, ko kuma a kawo shi da idafa. Wannan da akwai musallan su da yawa cikin Qur'ani. Za a kawo shi guda ɗaya amma da yawa ake ne. Misalin shi a cikin wato wata sura Allah ta'ala yake cewa wa tu'minuna bil kitabi kullihi, amma yana nihin wa tu'minuna bil kutubi kulliha. Kaga na an kawo shi da alif da lam, wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ma'anan shi wa tu'minuna bil kutubi kulliha. Daga cikin misalin shi a suratul nisa Allah ta'ala yana cewa fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ma'anan shi fa in tibna lakum an shay'in minhu anfusan, amma sai ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, anfusan ne, amma sai ya kawo mufrad kuma ya kawo shi na kira. Misalin shi a cikin wannan sura dai Allah ta'ala na cewa wa in kuntum junuban fattaharu, ana nihin wa in kuntum mujnibina ko wa in kuntum ajnaba fattaharu, amma sai ce wa in kuntum junuban. Daga cikin misalin shi Allah ta'ala ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, a wurin da za a cewa wa hasuna ula'ika rufaqa, amma sai aka ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Misalin shi a nan cikin suratul tahrim Allah ta'ala ce wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, a wurin da za a ce wal mala'ikatu ba'da zalika muzahirun, sai aka ce zahir guda ɗaya. Misalin shi a nan cikin suratul munafiqun Allah ya ce humul aduwu fahadharhum, yana nihin hum al a'da'u fahadharhum. Shi yasa abin da yake nuna ma adawu ake nihi, can sai aka ce fahadharhum, bai ba a ce ba fahadharhu, an ce al'adu guda ɗaya amma aka ce fahadharhum, kenan aduwun na ana nihin al'ada'u. Haka daga cikin misalin shi cikin suratul fajr Allah ta'ala ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, yana nihin wa ja'a rabbuka wal mala'ikatu, amma sai ce wal malaku saffan saffa. Haka daga cikin misalin shi Allah ta'ala ce awit tiflil ladhina lam yadhharu ala auratin nisa, yana nihin awil atfal, domin abin da ke nuna atfal ake ni da aka ce allazina, sai ba a ce ba allazi. Inda atfil guda ɗaya ake nihi da sai a ce allazi lam yadhhar, sai aka ce allazina lam yadhharu. Da haka awil atfal allazina lam yadhharu ala auratin nisa. Misalin shi a suratul Hajj Allah ta'ala ya ce thumma nukhrijukum tifla, yana nihin thumma nukhrijukum atfala, amma sai ka wucewa thumma nukhrijukum tifla. Misalin shi a cikin suratul furqan Allah ta'ala ya ce waja'alna lil muttaqina imama, yana nihin waja'alna lil muttaqina a'immatan, ka sanya mu zamo jagorori ga masu tsoron Allah, sai ya ce waja'alna lil muttaqina imama. Misalin shi a cikin wannan sura yanzu yanzu da mun karanta wata aya irin ta ko Allah ta'ala ya ce daifihim, ina ne aka ambaci daif? An daifi Ibrahim. A nan wurin yanzu cikin ayar da muka karanta, mun karanta wata aya kwatankwacin ta, a walaqad rawaduhu an daifihi, kaga nan ya ce an daifi yana nihin an adyafihi. Walaqad rawaduhu an daifihi, walaqad rawaduhu an adyafihi, hakika sun neme shi game da bakin shi, amma sai aka kawo kalma guda ɗaya ta daif wanda yake nuna guda. Da haka irin shi yana da yawa cikin Alkur'ani, musallan shi suna da yawa. Allah ta'ala zai yi itilaƙin kalma mufrada amma kuma jam'i ake ni.
Nan gaba ma akwai irin shi a ƙarshe-ƙarshen sura inda Allah ta'ala ke cewa fi jannatin wa nahar, ai yana nihin wa anhar, domin abin da yake nuna cikin wato aljanna ba nahar ke da kwai ba, anhar ke da kwai. Domin suratu Muhammad Allah ta'ala ya ce fiha anharun min ma'in ghairu asin, kenan nahar kin nan da aka ce ana nihin anhar. To me yasa aka ce nahar? Domin an ce anhar tsarin zubi yanda ayoyin suka zo zubin tsarin zai lalace. To shi kuma Allah gwani ne, kuma larabci dama yare ne wanda ake sarrafa shi, kuma su kanshi Laraba suna irin wannan maganganun cikin yaren su na larabci. Yasa ake buga hujja da fadar wani sha'iri cikin Laraba yake cewa kulu min nusfi batnikum ta'ishu fa innal Aisha fi zamanin khamisu. Ma'ana kulu fi nusfi batnikum ta'ishu, ya ce kulu ku dora cin abinci fi nisfi batnikum, a cikin rabin cikin ku, da ce rabin cikunan ku ko kamata ya ce kulu fi nisfi butunikum ta'ishu, sai ya ce kulu fi nisfi batnikum ta'ishu fa innal Aisha fi zamanin khamisu. To kaga wannan ma yana nuna kenan haka tsari na larabci alqur'ani kuma yi amfani da shi. Don haka Allah ta'ala ya ce akuffarukum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur sayuhzamul jam'u ko wa yawalluna dubur. Wannan ita ce ayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a lokacin yaƙin Badar, wanda an rawaito daga Umar bin Al-Khattab yardan Allah tabbata gare shi, ya ce na ji ana karanta am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamul jam'u wa yawalluna dubur. Yace wallahi ban san fasarar ta ba, amma ina tambaya a zuciyata ina cewa ayyu jam'in yuhzam, wani taro ne za a rusawa, kuma su wane ne masu galabai? Ya ce sai ranar yaƙin Badaru da na ji manzon Allah yana wato riƙe da mayahin shi na riga yana jaye da shi, ya riƙe salkan shi na yaƙi yana karantawa am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yace ran nan na gano fasara ayan nan, domin ran nan ne aka rusa taron kafirai. Lokacin da kafirai suka yi gayya suka zo wato tare da duk wasu jagorori masu ji da kansu na Makka, aka fito tare da dukiya da arziki, aka nuna kuɗi, aka yanka shanu, aka yi baɗala, aka yi rawa, aka sha giya, aka yi zinace-zinace, aka tunkaro kuma wai yaƙi za a yi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa aka yi ta kalkashe wato mutanen banza. A nan ne fa da yawa daga cikin jagororinsu suka kai ƙasa, da yawa daga cikin manya-manya a wannan yinin sai da Allah ya kunyata su, tare da cewa su wato yawansu ya ruɓanya yawan waɗannan wanda suka yaƙi da su. Suna ganin ko babu sa'a za su kwamce su. Wanda manzo Allah sallallahu da ya zo yayi sallah a sahiyar da aka yi yaƙin Badar, kamar yadda aka rawaito cikin Sahih Bukhari da Muslim, da ya zo yayi sallar nafila ya daga hannuwan shi yana roƙon Allah, yana Allahumma in tahlika hadhihi al-isaba fala tu'badu fil ardi ba'da zalika. Ya Allah, idan ka hallakar da wannan jama'ai to ba za a ƙara bauta ma ba bisa ƙasa daga yau. Domin duka yanzu masu imanin ne na duniya su kaɗai ne suka fito, su 300 da wani abu. Manzon Allah sai yana ganin ga kuma gayya kafiran Makka duka sun gabce suke sun taho, sai manzon Allah yake ganin akwai hatsari, sai ke ta lallashin Allah, yake ta roƙon Allah, Allah kakka bari a hallakar da wannan jama'a. Allah in aka hallakar da ita babu wanda zai ƙara bauta ma a bisa ban ƙasa shikenan. Abubakar Siddiq ya ce sai da na kai na tausaya ma manzon Allah saboda yanda yake ta lallashin Allah yana roƙon shi yana ɗaga hannuwan shi. Na zo na ja shi na ce ya isa haka nan, lallashin da kake ma Ubangijinka ya isa kuma zai karɓa addu'anka. Ya ce to lokacin da manzon Allah ya tashi sai ya ɗora karanta wannan ayoyin yana cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, sayuhzamul jam'u, da sannu za a tarwatsa wannan gayyar tasu, wa yuwalluna dubur, kuma za su juya baya su gudu. Na'am.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Allah ya ce bar su, alƙiyama ita ce alƙawalinsu, ma'ana alƙawalin da aka yi na haɗuwa da azabar Allah cikakka shine alƙiyama. Sai Allah ya ce wasa'atu, kuma ita alƙiyama adaha ta hi zama babban tashin hankali, wa amarru min alqatl, kuma ta hi ɗaci sama ga kisan da aka yi masu a yaƙin Badar. Na'am.
إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Innal mujrimina, lalle masu aikata laihi, fi dalalin, suna cikin bata, wasu ur da hauka. Yawma yushabuna fin nar, ranar da za a ɗora jan su akan huskokinsu zuwa wuta. Zuqu massa saqar, Ana ce masu ku ɗanɗani wato shahar wutar saƙar. Wato Allah ta'ala yake faɗin cewa almujrimina dukkanin wannan ya shahi duk wani mutumin da ya lalace yake aikata laihi. Allah ya ce yana cikin bata, yana cikin hauka, hauka na rudu da sabon Allah da yake ciki, kuma yana rudan shi, yana ganin ba wani abu ba ne ba. Allah ta'ala ya ce yawma yushabuna finnar, akwai ranar da za a ɗora jansu a wuta ala wujuhim, akan huskokinsu, ma'ana za a ɗora jansu ta huskokinsu ana kai su wutar jahannama, kuma ana haɗa musu da wannan magana cewa zuqu massa saqar, ku ɗanɗani wato shafa na wutar saƙaru. Na'am.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Inna lalle mu kulla shay'in dukkan komi khalaqnahu bi qadar, mun halice shi ne tare da kaddara. Allah ta'ala ya halicci dukkan komi tare da kaddara, ma'ana Allah ya kaddara dukkan komi kamin a halice shi. Ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lalle Allah ya kaddara abubuwan da za su faruwa a bisa duniya tun kahin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Don haka duk abin da zai faru Allah ya riga ya kaddara. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kullu shay'in bil qadar hatta al-kis wal ajaz. Yace dukkan komi da kaddara ne, hadda hankali da kasawa. In kaga kana da hankali, Allah ne ya kaddara kai hankali. In ga ka zama ƙasashe, Allah ne ya riga ya kaddara dama kai ƙasashe ne. To dukkan komi Allah ya riga ya kaddara shi. Wannan kuma aya tana mai da martani akan waɗanda suke musu akan kaddaran Allah. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka ce mushrikai sun zo manzo Allah sun sada, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad nashi, ya ce ja al mushrikuna ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yuqasimunahu fil qadari fa anzala Allah ta'ala qawluhu innal mujrimina fi dalalin wa su'ur yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Yace mushrikai sun zo suna jayayya da manzon Allah akan kaddara, suna jayayya da shi kai tsaye, sai Allah ya turo mala'ika da wannan aya, lalle mujrimai suna cikin bata da hauka, ranar da za a ɗora jansu a huskokinsu cikin wuta ana ce masu ku ɗanɗani azabar wutar saƙaru. Lalle mu dukkan komi mun halice shi tare da ƙaddara. Wannan kamar faɗin Allah ta'ala ne, qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Haƙiƙa Allah ya sanya ma dukkan komi ƙaddara. Allah ta'ala ya halicci dukkan komi da ƙaddara. A cikin suratul A'la Allah ta'ala ya ce allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, wanda ya yi ƙaddara, ana qaddara alqadar wa hadal khalaiqa ilaiha, ya kaddara kaddara kuma ya shiryar da halittu zuwa ga wannan kaddara. Don haka imani da kaddara yana cikin rukunin imani. In mutum yana da kwankwanto akan kaddara, wai Allah ya kaddara ko bai kaddara ba, to wannan ya kamata ya binciki imanin shi, wataƙila imanin shi yana da matsala. Yana cikin abin da ke cilasta imani da kaddara, yake cilastawa ka yarda dukkan komi kamin ya faru Allah ya san shi kamin ya faru. Ba wai sai bayan ya faru ba ne Allah ya gane shi ya ce to wane yau kafirci kaman haka kan man yau wane sata kai. A'a, tun kamin a halicci mutum Allah ya riga ya kaddara. Kamar yadda wannan hadisin da makaranta ya faɗi, kamin Allah ya halicci sammai da ƙasai ya gama tsara kaddara. Akwai hadisi shahararre wanda aka ce farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalami, sai ya ce mashi rubuta. Alƙalami ya ce me zan rubuta? Allah ya ce rubuta duk abin da zai kasancewa tun daga yanzu har zuwa tashin alƙiyama. Don haka alƙalami ya gabata. Hadisi ingantacce, manzon Allah ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. An riga an ɗauke alƙalumman ƙaddara, ba wai yanzu ba ne ake tsarawa, a an riga an ɗauke, kuma takaddun da aka yi rubutu a jikinsu sun bushe. Don haka manzon Allah ya ce duk abin da ya same ka to dama ba zai kuskure maka ba, duk abin da ya kuskure maka to dama ba zai same ka ba. Shi yasa musulmi yake da sauƙin sha'ani saboda imani da kaddara. Ko zalunta shi kai kace mai haka Allah ya kaddara sai ya yarda, saboda ya imani da kaddara bai bijircewa. Amma ka samu kafiri ka cushe shi ka ce kaddara ce, kaga in ya yarda, shi ba zai yarda da wannan ba. Wannan nesa kake ganin wato rayuwarmu tana da sauƙi kuma tana da daɗi. Duk yanda musulmi ya lalace, duk yanda goma ta lalace ta hibiyar albarka. Duk yanda kake ganin musulmi ya lalace ya saba ma Allah yana bauɗe ma Allah, to rayuwar shi dai ta fi sauƙi, mu'amala da shi ya fi sauƙi akan mu'amala da kafiri. In kuma kana gardama ka je ka yi mu'amala da wani kafiri ka gani. Yanzu in mutum ya je ƙasashen Turawa, yanda ake ba da labarin su, an ce su wato irin yanda ka ga haukan nan, wai wasu suna son su kawo irin wannan haukan nan cikin Nijar. Nan ya mai sai ga in gosulo ya gosulo ko gogan motar mutum kaiwa ya tsaya ya hoto yana ta tsuki yana ta leƙe-leƙe.
Wai mi wai ka ɗan goge motar shi. Wannan ba rayuwar musulmi ba ce. Wasu dibi suke yi abin burgewa ne, ai an waye, kowa ya san durwa, ya san haƙƙin shi, waye waye, zancen banza da wuhi. Durwa ta wuce kawai ka yarda da Allah, ka yarda da kaddara. Dan haka mutum shi yasa wani malami yake cewa mu ha a Maraɗi, yake gaya mai anya mai, yace mu ha a Maraɗi da kaga an huddo metar an ja to gini ne za a yi. Yace ba can kwasta ba ne, da kaga metar a Maraɗi an huddo an ja to gini ne, saboda duk irin yanda aka kamtsa da an ce ai haƙuri, ai haƙuri, Allah ne ya kawo, sai ga an yi haƙurin shikenan kuma ta wuce ko. Ina tunanin waccan shekara nan sai da na kawo labarin wani alhaji ko a cikin karatun da muka yi waccan shekarar, wanda a bakin kasuwan nan ta Maraɗi aka buga mai mota, mutane suka taru saboda an san shi shahararre ne a garin nan. Aka ce alhaji ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, Allah ne ya kawo. Wani ɗan yaro ƙarami mai baro ya zo ya kama baron shi karo, alhajin nan yake haƙuri, ya ce a sai ya gane kuran shi wannan in ana ƙyale su ai kaza kaza. Mutane masu girma suka taso suka daddaɓe alhaji, aka ba shi haƙuri. Alhaji ya ce billahi lazi sai ya gane kuran shi. Kawai alhaji ya je ya kai yaron nan kwamseriya, ya ce ai ya je ya kai yaron ƙara, aka nemi a zo da yaron, aka sungumo ɗan yaro aka zo da shi. To sai aka yi rashin sa'a, kwamsar wanda zai shari'a wanda ba zabar ne wanda ba zabar ne shi Hausa bata ma da isar shi ba, shine zai masa shari'a. Kawai sai kwamsar ya ɗauko ɗan kayyana za a yi rubuce-rubuce, ce to yare aka yi. Kawai sai ɗan yaron na ya fashe da kuka, ya ce ni wallahi tallahi baran ma ɗani ne aka bani. A'a, sai mai sai kwamsar ya ce dani, sai kuwa dani. Kwamsar ya ce shi bai san dani ba, me ɗani? Ai hawa aiki ya samu polisai, aka yi ta sharhi, ana ta explique ɗani sabejir kaza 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 kaza, ana ta turanci. Sai bayan wani lokaci an jima ana fafatawa, kwamsar ya gano ɗani. Sai ya ce ah dani, sai sa hikan nan ya gane shine ɗani. To yanzu tun da ya gano ɗani saura shari'a ko, kawai sai kwamsar ya cike rubutun shi, ya rubuta, sai ya miƙa ma alhaji takarda, ya ce alhaji jikka 13 za ka kawo. Alhaji ya ce kumi? Ya ce jikka 13 za ka. Ya ce kuma ni da na kawo ƙara. Sai kwamsar ya ce kin san dai dani ba ta da kodala, kuma mu ba za mu yi rubuce-rubucen banza ba. Kawai ƙarshe kwamsar adalcin shi ya ce ma, ya ce shi ya san ɗani ba da kodala, tunda shi kuran ma ya ce ɗani ne aka bashi, to ɗani mai bai da kodala. Ya ce kuma yanzu mu za mu yi rubuce-rubucen banza. Ya ce kawai kawo shi kashi aku ka tashi ka tafi. Alhaji ya ta tsinki yana tuna yanda ya rashin mutunci, mutane na ba shi haƙuri, da girman shi yake haƙuri. Ƙarshe sai da ya je, kuma da ya je bai ci riba ba. To ka gani, kuma wannan kwamsar wallahi sai dai mu mai addu'a Allah saka mai da alheri, domin da ana sa mutane wanda suka san ya kamata ire-irensa ana kaiwa wannan wajen da wani iskancin ma dai ba a yi shi. Yanzu irin yanda nan wata ta kai ƙara uwarta kwamseriya a cikin kwana tsaban nan, wai uwarta ta kai ƙara kwamseriya, sai aka yi sa'a shi ma kwamsar ɗin mutumin kirki. Wai irin iskancin nan na turawa na cewa wai droit de l'enfant, saboda haka yaro yana da droit, in uban shi ya mai magana bai ta mai ba yana da dama ya kai ƙara. Bai kai wata budurwa zan kaɗe ɗiya, haka ta tashi ta tafi kwamseriya, wai ta ciro ma uwarta convocation, ta zo ta kama mamata. Shi police ɗin da ya rubuta convocation ɗin da ya tambaye ta tace mamata ne, abin ya ɗaure mai kai. Kamin ta dawo ya wuce ya gaya ma kwamsar, akwai hawa ta yanzu ta zo ta ciri convocation, wai ta ce uwarta. Kwamsar ya ce mi? Ya ce wai uwarta ce wai. Da kwamsar ya ce to yanzu in suka zo ka turo su, ina daga ciki. Jim kaɗan sai ka gata da uwarta, ta sanyo uwarta gaba sun taho, suka wuce. Kwamsar ya ce to ta yi magana ita da ta kawo ƙara. Ta ce wannan uwar tawa tana zalunta ta, tana shiga haƙina. Duk saurayin da ya zo wajena sai ta kore shi. Yanzu haka ba ni da wani tsayayyen saurayi. Kuma tana hana ni hira. Duk in sun zo da ta ganni tsaye da wani saurayi ta kafa bala'i ta kafa faɗa kenan sai ta kore shi. To ni kuma ina son samarina. Shine nace kawai a kwatan mana haƙina gare ta. Kamsa yana kallon ta yace wannan ya take da ki? Ta ce uwa ta ce. Uwarki wadda ta haihe ki koko dai ta riƙo? Ta ce a uwa ta ce ita ta haihe ni. Sai ce to shikenan yanzu ya kike so? Ya ce ni kawai a hudda mana haƙina. Kansar da ya danna zuciyar shi ya tambayi tsohuwa ya ce tsohuwa ya kike da wannan baiwa Allah? Ta ce ni na haihe ta. Ce kika haihe ta da cikin ki koko dai Zaman daidai yake. Ta ce a ni na hita da ciki na. Ya ce ina ubanta yake? Ta ce ba yana balaguro, in ya tafi dama yana jimawa bai dawo ba, yanzu ya yi watanni. Sai kwamsar yake to abin da nake so da ke tsohuwa ɗan hita daga nan waje. A tattashi kamin ta kai bakin ƙofa ya kantsame ta da mari, ya samo bulala ya ta caɗa mata tana ta ihu. Ƙarshe uwar ta juyo za ta fashe kuka, tana nema a yi haƙuri a ƙyale ɗaya ta. Ita ta dawo, kwamsar yana ta tahi ta jira, tana ina da Allah ya haƙuri ya ƙyale ta. Wallahi ƙarshe ita uwa ita ta koma lallashi tana nima don girman Allah a mata afuwa a ƙyale ta. Bata tahi ba sai da kwamsar ya ƙyale wannan yarinya, ya ce kin ganke nan ke dai an yi asara. Haka ya tura su suka koma. Wai ana Maraɗi ba Jafan ba aka yi haka. Ba Amerika ba, a nan Maraɗi. Dan ka san da inda Turawa suka so su kai mu ƙwarai ne. Sun so su mace mu, kuma irin wannan dokokin duka sannu-sannu ne aka sa masu hannu. Da an bujiro da su mutane suka yi ca ba a raba a raba shikenan sai abu ta wata hanya. Saba ta wata hanya kawai da tsiya sai an yi aiki da su. To irin wannan kaga mutum ya gode ma Allah, duk yanda goma ta lalace ta hibiyar albarka. Rayuwar musulmi ba ta zama ɗaya da rayuwar kafiri. Yau musulmi in kana maƙwabtaka da shi sai ka cutar da shi, amma dalilin musulunci sai ya haƙuri. Amma in ba dan musulunci ba da sai kun hau kotu. Ka je ka ga ƙasar Turai ko icce gare ka a gidanka, in dai kunnuwan shi za su yi kakkaɓa a gidan wani, to wallahi yanzu kaga ya kawo ma convocation. Sai an je kotu an yi shari'a. In kuma aka je cikin biyu, ko dai ka ɗauki ɗan aiki wanda duk in iccen ya kakkaɓa zai zo ya ɗora mai shara, ko kuma a cire wannan iccen, shi bai yarda a zalunce shi. Menene yasa wai wani ma saboda jahilci wani tura burge shi suke wai kai gaskiya shiga alƙawali sai bature ni inda suke burge ni kenan, suke burge ka banza da wahi. Kai ka ai kafircin ne ke cilasta su su yi hakan. Wallahi kafircin nan shine yake cilasta su sai sun yi wannan rayuwar. Ba wani kafiri ba aka ce budurwar shi ta saba mai alƙawali, minti 10 kaɗai ta ƙara akan randebun da ya bata, amma da ta zo ya sabin daga ya halbe ta. Saboda wai ya shi ya za a lalata mai rayuwa, a ƙara mai minti 10 wanda baya cikin program ɗin shi. Ya sa bindiga ya halbe ta, kuma yana son ta, da aka bincika yana son ta sosai, akwai ƙauna tsakaninsu, amma dai ba AC fartan saba alƙawali har na minti 10. Saboda haka nan ne sa bindiga ya halbe ta. Wani sai ya ga wannan abin burgewa ne, suna tsara alƙawari. To ka san me dalilin da yasa su suke tsara alƙawari? Saboda kafircin su. Su ba su yarda akwai lahira ba. Duk wanda aka cuta shi yake kawai an gama da shi, babu inda za a rama mai. Da haka sai ya tashi tsayin daka ya nemo haƙƙin shi. Kai kuma musulmi ka yarda akwai lahira. Don ma an cuce ka, duk girman cutai da an ce eh haƙuri, eh haƙuri, a bar ma Allah. Shikenan sai ka ajiye zuciya ka ce shikenan ka huci, ka tuna da lahira. To shi babu wani, shi yana nan daga duniyan nan shikenan kawai, da an mutu ƙasa ake bi ba a casawa. Don haka kowa yake fafata kai ya ci gumin shi tun nan kar ta wuce. Shi yasa kaga haƙƙi duk karamta sai kai mamaki. To wai irin wannan sakarcin ne yanzu a gogan ma mutum mota wanda Allah ya mai rihin asirin da irin wannan mota yana iya sayan dubu in ana sayi. Allah ya mai wannan rihin asirin, amma saboda ƙaramar zuciya da kuma rashin sanin Allah da ƙoƙarin sai an yi koyi da rayuwar Turawa, sai ga ya fito yana ta bala'i da girman shi da mutuncin shi. Wataƙila ya fito ya sha wahalar da ta ma wannan abin da aka. Ina tunowa shekarar da ta gabata nan 'yan kasuwa akwai wani mutum shi ma shahararre, ba sai na faɗi sunan shi ba, amma ni na gani da idona. Shi ma mota ce ya zo wucewa da ita, aka ba shi haƙuri, an ɗan mai gogon mai ita mai adaidaita zuciya, aka ba shi haƙuri, ya ƙi haƙura. Wallahi bawan Allah nan tun da marincen Allah abin ya faru, amma sai da aka sha ruwa, wa ana ta jiran polis zo su yi kwasta. Sai da aka sha ruwa nan wurin ya sha ruwa, annan 'yan salat suka taimaka mai da ruwan sha, ya sha ruwan nan. Aka ya yi zaune nan wurin yana ta tsuki, yana ta kallon mantur, yana ta turanci, ya za a yi a cuce shi. Yana ta waya a zo. Ƙarshe su 'yan ɗan adaidaita ne ya mai ille. Da suka ga hankalin shi ya ɗan ɗauku suka janya a daidaita ta kirki. Ko ita da ma ba ta takardu ta aikin, sai suka kawo wata mai takardu suka yi mata suka aza aure. Shi kuma yana can yana ta jira. To ba ma wannan abin zai baka mamaki ba. Allah da ikon shi da suka zo su jami'an, ko da suka zo bu da mota suka duba yau ina yake, aka ce a mota ga ta can, ita kuma a daidaita ga ta can, suka ce a shikenan, ai tunda an riga an gudda su shikenan kai ba kwasta, suka juya suka tahin su. Shi ma sai ya buga mota ita, yanzu ya haƙura ko?
Yanzu ya haƙura. Irin wannan haƙurin kwatankwacin haƙurin wani bawan Allah ne wanda yake da jan haɗa. Yana da jan haɗa kawai sai ya bugo wani mutum. Ashe metir na taekwondo, ko da ya juya mashi pau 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 pau. Sai ya ce a shi kenan kawai ba komi, ya haƙura. Faɗa ne ake, aka ta ce mai ya bari, yana ya ƙi bari, sai da ya je ya ga kai makatanga karo, to wani bai haƙuri sai ya kai matanga katanga karo kaɗai. Sai haƙuri, shi kuma Allah bai san irin wannan haƙuri. An yi sa haƙuri tun karan farko lokacin da abu ya ci marai, kana tawalwasa a zuciyanka daidai lokacin a ce ma eh haƙuri saboda Allah, sai ka yi saboda Allah. To irin wannan haƙurin ne Allah ke ba da lada a kan shi. Kuma Allah kaɗai ya san sakamakon mutumin da yana da ikon akan ya ɗauki fansa akan abu, amma ya yi haƙuri saboda Allah. To shine aka siffanta haƙurin manzon Allah sallallahu, shine shau'i yake siffanta shi a wasu baitoci nashi, ya ce wa idza afauta faqadirun wa muqaddiran la yastahinu bi afwikal juhala. Yace idan kai yahuwa, to kai irin yahuwa ce ta masu iko, masu iya ɗaukar mataki. Yace ko jahili bai daina yahuwarka, domin yahuwa ce irin ta wanda yana da iko akan ya ɗauki mataki, yana da iko akan ya sha fansa, amma zai yahe domin Allah. To don haka dai a taƙaice, wato imani da kaddara yana cikin rukunan imani. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Na'am.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
A karatunmu na gaba za mu tashi bisa kan wannan ayoyin insha Allah ta'ala. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada. Kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu su yana musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم إنا نسألك الجنة ما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.